Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar sanya kashi 100 na harajin Canada idan Firaministan ƙasar Mark Carney ya ci gaba da yarjejeniyar kasuwanci da China. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, Trump ya ce Carney ya yi kuskure ƙwarai idan yana tunanin Canada za ta iya zama tashar jiragen ruwa ga China don jigilar kayayyaki zuwa Amurka. Sai dai ministan ƙasar da ke da alhakin kula da cinikayya tsakanin Canada da Amurka, Dominic LeBlanc, ya wallafa a shafinsa na X cewa babu wani yunƙurin cimma yarjejeniyar cinikayya tsakanin ƙasarsa da China. Madadin haka, ya bayyana yarjejeniyar da aka sanar a makon da ya gabata tsakanin gwamnatocin Ottawa da Beijing a matsayin wani ƙuduri kan wasu muhimman batutuwa na haraji. Jami'an shige da fice na tarayya sun harbe wani mutum a Minneapolis, wanda jami'an yankin suka bayyana a matsayin Alex Pretti, mai shekara 37. Sai dai bayanai na nuna cewa jami'an jihohi da na tarayya suna bayar da bayanai masu karo da juna game da mutuwar Pretti, wanda ya zo ƙasa da makonni 3 bayan da wani jami'in shige da fice ya harbe Renee Good a birnin. Sakataren Tsaron Cikin Gida Kristi Noem ya ce jami'an tsaro sun harba bindigogin kariya bayan da Pretti ya yi ƙoƙarin kai musu hari, yayin da gwamnan Minnesota Tim Walz ya ce labarin abubuwan da suka faru daga hukumomin tarayya ba shi da maraba da cin zarafi. A halin yanzu, Shugaba Donald Trump ya zargi magajin garin Minneapolis da Gwamna Walz da tayar da zaune tsaye. A ranar Asabar, zanga-zangar da aka yi a birnin Minneapolis ta jihar Minnesota a ƙasar Amurka ta tsananta. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai yi tafiya a yau Litinin 26 ga Janairu zuwa ƙasar Turkiyya domin ziyarar aiki ta ƙasa, a wani yunƙuri na ƙarfafa alaƙar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu. A cikin wata sanarwa da mai baiwa Shugaba Tinubu shawara kan harkokin yaɗa labarai da tsare-tsare, Bayo Onanuga ya fitar a jiya Lahadi, ziyarar na da nufin faɗaɗa haɗin gwiwa a muhimman fannoni da suka haɗa da tsaro da ilimi da ci gaban al'umma da ƙirƙire-ƙirƙire da kuma harkar sufurin jiragen sama. Sanarwar ta ce wannan ziyara na zuwa ne bayan ziyarar aiki da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya kai Najeriya a ranakun 19 zuwa 20 ga Oktoba 2021, wadda ta ƙara ƙarfafa alaƙar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu. A yayin ziyarar, ana sa ran ƙasashen biyu za su gudanar da tattaunawar siyasa da diflomasiyya kan muhimman batutuwa da suka haɗa da harkokin kuɗi, sadarwa, kasuwanci da zuba jari. Daga cikin tawagar shugaban ƙasar da za su halarci tattaunawar diflomasiyyar akwai ministan harkokin waje Yusuf Tuggar da ministan shari'a Lateef Fagbemi da ministan tsaro Janar Christopher Musa da shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Wakilai Jimi Benson.
Sojojin Najeriya da ke ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai sun kama wata mata da ake zargi tana kai wa 'yan ƙungiyar Boko Haram wiwi a wani samame da suka kai a ƙaramar hukumar Askira Uba ta jihar Borno. Kamen ya biyo bayan ingantattun bayanan sirri da rundunar ta samu, inda aka ce matar mai suna Hauwa Abdulaziz mai shekaru 65 na taka rawa wajen samar da miyagun ƙwayoyi ga 'yan ta'addan da ke aiki a wasu sassan jihar Borno. Rahotanni sun nuna cewa ana zargin matar tana rarraba wiwin ne zuwa yankuna da dama, ciki har da Askira Uba, Rumirgo, Gwayi, Wamdiyo, Ubu da Gaya, domin tallafawa ayyukan 'yan Boko Haram. Sojojin sun bayyana cewa binciken farko ya nuna matar na kawo wiwin ne daga yankin Satur Baruwa a jihar Taraba, kafin daga bisani a ringa safararsa zuwa jihar Borno ta hanyoyi daban-daban. A yayin samamen, dakarun sun ƙwato buhuna da dama na wiwi, waɗanda nauyinsu ya kai kusan kilo 30, abin da rundunar ta ce na daga cikin ƙoƙarinta na katse hanyoyin tallafawa ta'addanci a arewa maso gabas. A halin yanzu matar na tsare a hannun sojoji, yayin da ake ci gaba da bincike domin gano sauran mutanen da ke da hannu a wannan lamari. Sojoji sun jaddada aniyarsu ta ci gaba da ƙara tsaurara matakan tsaro da kuma murƙushe duk wata hanyar da za ta bai wa 'yan ta'adda damar samun tallafi a yankin. Wasu tsofaffin 'yan majalisar dokokin tarayya a Najeriya sun bayyana rashin goyon bayansu ga yiwuwar Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na gaba. Tsofaffin 'yan majalisar sun bayyana matsayinsu ne bayan wani taro da wasu daga cikinsu suka gudanar, inda aka yi kira ga a mara wa Shugaba Tinubu baya domin ya sake tsayawa takara. Sai dai waɗanda ke adawa da wannan ra'ayi sun ce ba kowa ne ke goyon bayan wannan mataki ba, saɓanin yadda aka nuna a taron. A cewarsu, matsayar da suka ɗauka ta samo asali ne daga halin da ƙasar ke ciki a yanzu, musamman matsalolin tsadar rayuwa, rashin tabbas a ɓangaren tsaro, da kuma ƙalubalen tattalin arziki da ke ci gaba da damun 'yan Najeriya. Sun ce duk da cewa kundin tsarin mulkin ƙasar ya baiwa shugaban ƙasa damar sake tsayawa takara bayan wa'adi na farko, suna ganin ya dace a bar al'umma su samu damar yin nazari da kuma zaɓar abin da ya fi musu amfani, ba tare da matsin lamba ko gaggawar nuna goyon baya ba. A ɓangare guda kuma, wasu tsofaffin 'yan majalisar da ke goyon bayan Shugaba Tinubu sun jaddada cewa ya kamata a bar shi ya kammala shirye-shiryen da manufofin da ya faro. Suna masu cewa daga cikin sauye-sauyen da ake gani a ƙasa na buƙatar lokaci kafin su haifar da sakamako mai kyau. Har zuwa yanzu fadar shugaban ƙasa ba ta fitar da wata sanarwa kai tsaye dangane da wannan matsaya ta tsofaffin 'yan majalisar suka bayyana ba. Lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawa a faɗin Najeriya kan makomar siyasa, shugabanci da kuma zaɓen shugaban ƙasa na gaba.
A yayin da manyan biranen ƙasar Kamaru ke fuskantar matsalar rashin tsaftar muhalli da ke zubar da kimar ƙasar, ministan kula da yankuna Paul Atanga Nji ya tara hukumomi ranar Laraba 21 ga watan Janairu 2026. Manufar wannan shawarwari ita ce sanya hukumomin gudanarwa a tsakiyar tsarin yaƙi da rashin tsaftar birane daga yanzu. Ma'aikatar gudanarwa da yankuna ta umarci hukumomin gudanarwa da su gudanar da ziyarar aiki mako-mako domin sa ido kan aiwatar da matakan da aka ɗauka. Ministan ya miƙa ma ƙananan hukumomi bakwai kayan aiki da suka haɗa da sofur 700, tsintsiya 700, kekunan kwashe shara 700. Ministan ya ƙara jaddada cewa daga yanzu a daina zubar da shara a ko'ina, za a ware waje na musamman domin zubar da shara. Duk wanda aka tarar da zuba shara kan titi, hakan na iya kai ga a tsare duk wanda ya taka wannan doka.
Kimanin malamai 1,000 ne a jihar Gombe suka halarci taron ƙarawa juna sani domin shirya gudanar da tafsirin azumin wannan shekara wanda majalisar ƙungiyar Izala ta shirya a jihar Gombe. Taron, wanda ya gudana a ɗakin taron jami'ar jihar Gombe, ya samu halartar malamai daga lungu da saƙo na jihar da ma sassan ƙasar nan. A jawabinsa, shugaban ƙungiyar Izala na jihar Gombe, Injiniya Salisu Muhammad Gombe, ya bayyana cewa akwai buƙatar malaman su mai da hankali wurin ɗaukan darussan da ake buƙatar su ɗauka.
Halin da ake ciki a ƙasa wanda Wannan shekara akwai hatsarurruka da yawa a cikin wannan ƙasa tamu, sai dai Allah Subhanahu wataala muke roƙo ya ba mu sa'an magance waɗannan matsaloli ɗin, kuma ya sa shugabanninmu su faɗaka. Abubuwan da muke yin nan duka aikinsu ne, aiki ne na mahukunta, domin cikin shugabanci yana cikin abin da yake wajibi ka kiyaye mutane shine lafiyansu da dukiyansu da hankulansu da addininsu. Saboda haka wannan aiki muna fata gwamnatoci za su ba da goyon baya da haɗin kai don mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu magance waɗannan matsalolin, mu sama wa al'ummarmu da ƙasarmu lafiya da
Shi ma jawabinsa, shugaban kwamitin shirya wannan taro kuma malami a jami'ar jihar Gombe, Farfesa Rashid Abdulgani, ya bayyana buƙatar da ke akwai na malamin da su ɗauki darussan da muhimmanci don amfanar al'ummar ƙasar nan.
Mun yi amfani da wannan saboda Alƙur'ani shine magani ga dukkanin matsaloli na ɗan adam inda za su gane ne. Sannan kuma muka yi amfani da wannan dama na nuna cewa Alƙur'ani, fahimtar Alƙur'ani yana da matuƙar muhimmanci, amma wannan baya yiwuwa sai an fahimci Alƙur'ani yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara, imma da bayanansa ko a aikace.
Wasu daga cikin mahalarta da suka halarci wannan bita sun bayyana godiya ga ƙungiyar ta Izala bisa shirya wannan taro mai muhimmanci, wanda suka ce ya tafi daidai da zamani da irin abubuwan da suke faruwa a faɗin ƙasar nan, wanda akwai buƙatar isar da shi ga al'ummar musulmi don kiyayewa.
Ba sai mun nemi wani malami ya fassara mana menene manufansa ba, ya nuna mana shi mai ƙaunanmu ne. Ya nuna mana a cikin 11 local government yana son mutanen Billiri Local Government, yana son Tangale.
Shugabar ƙaramar hukumar Billiri kenan, Mrs. Egla Idris, take jawabi yayin da al'ummar Tangale da ke kudancin jihar Gombe suka kawo caffan ban girma da kuma daidaita alaƙa tsakanin al'ummar Tangale da gwamnatin jihar Gombe. Ku biyo mu don ganin yadda al'amarin ya kasance.
Me za mu ɗauka mu bashi ya ji daɗi? Mun ce sai dai za mu bi shi sawu da kafa. Muna tabbatar maka cewa mu mutanen Billiri Local Government, yayin da kana ɗaga kafa, in ka juya bayan baka ga kowa ba, muna baka tabbacin cewa muna nan daram a bayan.
Yau idan mun ce za mu ci gaba da fitina da rikici, mai girma gwamna ba ɗansa a Billiri, ba danginsa a Billiri, sai mu yau. Idan mun ce za mu yi ta fitina, mu muna ji wa kanmu ne, kuma daga ƙarshe zafin namu ne.
Godewa shi mai girma gwamnan Gombe ya buɗe mana ƙofa cewa mu 'yan'uwansa, 'ya'yansa, mu zo mu same shi mu yi shuɗanya.
Mu sadu da gwamna fuska da fuska don mu nuna masa ƙaunar da muke da shi da kuma sulhu ya tabbata tsakaninmu da shi.
Kar mu bar waɗansu su haɗa mu su sa mu faɗa, kar mu yadda, don wallahi mun sake bari abu ne faru kwanan baya sake faruwa yanzu, kafin mu sake farfaɗo da wani wanda zai saurare mu yadda gwamnati saurare mu, za mu gaya kanmu yadda yake.
Mu tabbatar kan cewa mun haɗa kanmu. Da ba haka muke ba. Da muna jin daɗi, walwala, ci gaba, son juna, zama da juna. Amma yanzu babu, abu ya lalace. Wai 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 wasu abubuwa, wasu 'yan ƙanana kawai sun ta, kamar yadda wani ya faɗa can cikin masu maganar nan, 'yan ƙanana, 'yan tsiraru ne.
A jawaban nan kaf gaba ɗaya, wanda ya fi shiga zuciyata, wanda ko wallahi tallahi kun san dai ba wani rantsuwa da ya wuce fiye da wannan ne da shi, kuma na yi maganar da aka ce in yafe. To shin ni ba ɗan adam ba ne? Za mu shiga aljannar Ubangiji ne bisa wani gadarar mu na mun yi ibada, ko ba da rahama Ubangiji ba? Ina ce kullum muna neman Allah ya yafe mana ne. To in kana so ya yafe maka kuma, kai ma sai ka yafe wa wani. Ubangiji ya ce shi mai yafiya kuma yakan yafe ga wanda ya nemi yafiya, ko ba haka ba? To wallahi tallahi, har ga Allah, tun kafin ku zo ma ni na yafe gare ni.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Tangale kenan da ke kudancin jihar Gombe yayin wata ziyara ta daidaita alaƙa tsakaninsu da gwamnan jihar Gombe sakamakon wasu matsaloli da suka faru tun bayan naɗin Mai Tangale Sunusi Ɗanladi Mai Yamba a shekarun baya. Gobarar wacce ta haifar da ɗumbin asara a unguwar Ceceniya da ke gundumar Jeka da Fari a fadar jihar Gombe. Mamallakin shagon ɗinki da ke jikin gidan da gobarar ta faru ya bayyana mana cewa.
Asaran da aka yi a wannan gurin gaskiya ba za ta bayyanu ba, saboda ni kafinta ne, kuma yanzu kaka ne lokacin da muke kan ganiyar aikinmu ne. Don already gaskiya ko da nan wurin cikin falon nan akwai yadi, gaskiya akalla yadin da yake cikin ɗakin gaskiya ya kai kusan 800,000.
Shi ma wani dattijo ya yi kira ga al'umma da gwamnati da su kai musu ɗauki ganin irin asarar da aka yi.
Gwamnati ta duba yara, akwai su da yawa. Dan yanzu a cikin yaran sama na ji akwai wanda suna malala sun kama nasu aiki, ko wanda yake yana zaman kansa. Akwai kuma da dama a nan makwabtanmu na mafi yawanci duk kowanne yaran su sun fi 20 yadda ya faɗa.
Wannan gobara dai ta tashi ne ke zargin wutan NEPA ne ya haifar da tashin wannan gobara wanda ta janyo asaran dukiyoyi, amma babu asaran rai a ciki.